To barkanmu da warhaka ‘yan uwana mata. Taku har kullum a wannan tasha tamu ta Ma'aurata TV. Na zo mumu da kuma wani sabon albishir ne. Kamar yadda na faɗa muku da cewar ku kasance da ni a wannan tasha tamu mai albarka, Ma'aurata TV. Taku har kullum a gyara ciki da waje. To ‘yan uwana mata, yanzun ma zan faɗa muku wasu abubuwa masu muhimmanci wanda za ku yi amfani da su a matsalar da ta shafi mafi akasarin mata. Ni dai abin da nake so da ku a kowane lokaci, ku kasance da ni a wannan tasha tamu mai albarka, Ma'aurata TV. Idan wannan shine farkon shigowarka a wannan tasha tamu, a daure a danna mani ƙaraurawa da like da comment da share. So yanda ko da wane lokaci zan riƙa samo mamu abubuwa masu muhimmanci wanda za mu ke amfani da shi kuma ya amfane mu. Kuma kamar yadda nake faɗa muku a koda wane lokaci, ‘yan uwana mata, yanda likitoci suke ta faɗakarwa a kan gyara, tsafta, kulawa, duk da dai ana yi, to kuma dole a ƙara jajircewa a kai. Abin da na zo mumu da shi wani abu ne ba wani mai yawa ba ne ba, wanda za ki iya ki yi shi a cikin gidanki ba tare da kin sha wata wahala ba. Mu je kai tsaye a cikin bidiyon. Ya ke ‘yar uwata mace, abin da na zo mumu da shi kan matsalar da ke damu na ciwon mara. To shine shi ma wannan na ga da cewar yana da fa'ida sosai in faɗakar da mu a kansa, mafi akasarin masu fama da irin wannan ciwo na mara. Abu biyu ne zuwa uku za ki samu ki haɗa. Na farko, za ki samu sassaƙen marke da tazargade, ki haɗa su ki dake su su zama gari, ki tankaɗe su su zama gari. Ki samu cokali ɗaya na waɗannan abu biyu da kika haɗa kika dake. Ki samu ruwanki kofi ɗaya, ki samu tukunyarki tsaftatacciya ki zuba. Ki samu ‘yar jar kanwa kaɗan ki tsilla ciki, sai ki tafasa. Idan kika tafasa, ki samu gu ki juye abinki. Sai ki raba shi biyu, ki sha da safe, ki sha da daddare. Ana son ki riƙa wannan haɗi har zuwa kwana 3. Da izinin Allah, wannan matsala Allah zai kawo miki sauƙinta na matsalar ciwon mara. To ‘yan uwana mata, taku har kullum a gyara ciki a gyara waje. A wannan tasha tamu mai albarka mu haɗu a bidiyo na gaba. Na gode.